Takari kashi na 26. Tabbas na san cewa bana jin daɗin jikina duk kwanakin nan kwata-kwata. Ba abin da ke min daɗi, gashi san bana son jin ko da ƙamshin turare ne, hatta sabulun wanka idan na ji ƙamshin shi zuciya na sai in ji yana tashi, in dinga jin amai na taso mini. Alhamdulillah ala kulli halin. Takari kenan kashi na 26, wadda a kashi na 25 dai inda muka kwana kenan. A halin yanzu za mu ci gaba da labarin Fadima 'yar Takari kashi na 26, wanda ya samu rubutowa daga Zainab Idris Makawa. Wannan karo hannu bibbiyu ta haɗa wuri guda ta ke kallo na, ta ƙara matsowa dab da ni ta kalle ni. Duk sai na ji wasu hawaye yana fitowa daga cikin idanuna zuwa kuncina. Ita ɗin ma haka, muka haɗa kai wuri guda ni da ita, tamkar menene, kuka muka fara dukanmu sai da muka yi kuka muka gaji. Tun cikin ƙarfin hali ta ce, Fatima, waye ya miki ciki? Waye ya cuce ki haka? Yaya aka yi kika aikata zina, Fatima? Kalmar da ta sa na ciki ne kawai na zina, wai kalmar da ta sa na zina ne yasa na yi saurin kallonta na ce mata, lala lala, tunda nake ban taɓa sha'awar zina ba a rayuwata, balle har na aikata zina. Ta kallon da kyau ta ce min, to waye ya miki ciki kuma? Na dukar da kaina dan ban san ta inda zan fara mata bayani ba. Kawai dai sai na dake mata akan lafiya ta kalau, bana jin daɗi ne. Ido kawai ta tsira min tana kallo na, ba wai dan ta yarda da magana ta ba. A zaune nake akan gadona, ba abin da ke fita daga idona sai hawaye. Ina tsoro da fargabar maganar Salima tunda ta fara ganewa, kada Amal ma da muke tare ta gane. Allah Allah nake yi Aziza ta zo a cire cikin nan, kada wani ya fahimci cewa ina da ciki, domin gudun zargi irin wadda Anti Salima ta fara min. Na san cewa za a iya jefa ni idan har hukuma ta ji. Sharif mutum ne mai yawan ibada, na san cewa ba zai lamunce mini ba. Ihun da na ji Amal ta yi ne daga cikin ɗakin ɗin ne ya ɗan katse min tunanin da nake ciki. Da murna ta iso inda nake kwance ina ƙoƙarin tashi, faɗowa jikina ta yi da ƙarfi, sai da na ji wani irin abu mai ƙarfi. Na daure kawai na ɗan miƙe ina dariyar yaƙe. Tam da murna take faɗa mini Ummi na nan a Saudiya. Ta ƙara faɗowa saman jikina ta gana miƙe da sauri ina haɗiye murna. Nan ta haɗiye murnan da take. Ta kalle ni da firgici ta ce, Fadima, jikin naki ya yi mugun zafi, baki da lafiya ne haka? Na wayance na ce, lafiya ta ƙalau, me kika ji? Wani mugun kallo ta watso min gami da taɓe baki ta taɓa gefen wuyana. Kafin ta yi magana na ce mata, yaushe Ummi ta iso? Ta ce wai yau ta kai kusan sati 3 ma a Saudiya. Sun dai ki faɗa mana ne don kada mu ce za mu zo. Na nuna farin ciki na sosai da zuwan Ummi, don haka washe gari muka yi shirye-shiryen tafiya wurin ganin su Ummi daga Makka. Wai duk abin da aka dafa sai da muka gama komai. ‘Ya'yan itace kawai nake sha kamar mahaukaciya. Abin da nake kenan. Hakan da yasa na nufi hanyar kicin a hankali. Ina tafiya hankali a tashe, na kasa tunanin meye mafita. Kirana ta yi daga kicin ɗin ta ce min in zo in kama mata aiki. Ina shiga kuwa man da take toyawa kuwa ya daki hanci na, ji ne kamar zan kurma ihu. Kofar baya na nufa tare da kakarin amai. Cikin sa'a aman bai zo mini ba, da ƙyar kuwa na yi niyyar komawa ciki. Maman Umar ta na ci karo da ita a tsaye cikin wani irin yanayi kuwa take mini kallon tuhuma, ban ma gane nufinta ba. Na yi niyyar shigewa ciki domin na barta ne, ta tare ni da cewa, me nake shirin gani ne a tare da ke haka, Fadima? Duk yadda na so na noƙe mata sai da ta tsaida ni, amma firna ce mata am oke. To yau dai da yammaci likis bakin mu suka iso, inda ni ce gwanar yin wannan da wannan da wannan, haɗa musu komai, amma dai ina ina ina. To yar uwar Amal da aka ce ta zo har ma da ɗanta. Ku zo ku ga irin murna da farin cikin da muke yi a ranar. Sharifuddin Ahmad ya shigo, shine shigowan ƙarshe daga cikinsu, daidai lokacin da na fito daga ɗaki da murna na na faɗa jikin Ummi. Na lafe ne na wani lokaci ba tare da na yi magana ba. Ta ɗago ni ta kalle ni, kallo na take da mamaki, ta ce, Fadima, ke ce kika girma haka? Na ƙara noƙe kaina a jikinta ina dariya. Sharif ya ƙura mini ido, gaban shi na mugun faɗuwa saboda masifaffen canjin da yake hangowa a jikina. Na yi wani irin fari, ko ina nawa ya cicciko kamar wata ƙatuwar budurwa. Tabbas komai da komai ya bayyana. Gashi kuma Komai haka. Jikina ya yi lif-lif, gashin jikina a kwance lif-lif, fata na ya ƙara haske da sheƙi. Jin da na su Amal suna mai sannu da zuwa ne sa na ɗan ɗago daga jikin Ummi na nufi gurin shi domin gaida shi. A tsaye yake cikin shigar kaya na irin na Turawa, ya saka suit ne a jikin shi. Na iso dab da inda yake domin in gaida shi, kaina na ƙasa, wani irin kallo yake min cike da sha'awa. A hankali na masa sannu da zuwa kamar yadda muka saba idan ya zo. Ya ɗago ya kallon, idon shi ya yi jajir, kasala ne ta sauko masa da wata irin sha'awa ta wadda take fisgan shi baki ɗaya. Lokaci guda ya birkice wuri guda, a sanye ya amsa mini da cewa, "Ya nake?" Na ce, "Lafiya lau." Amal ta ce, "Wai lafiya lau, ko jiya da daddare jikinta kamar garwashin wuta yake saboda zafi." Muryar baƙuwar da suke tare da su ne ta ce, "Wannan Fadima, wannan sai Fadimar?" Amal ta juyo ta jawo ne ta ce, "Ita ce fa, ke dai Anti Falmata mai sunan ke kenan." Ta ce, "To masha Allah, barka." Na yi murmushin yaƙe na ce mata, "Barka da hanya, anti." Cikin ladabi da girmamawa ta miƙa mini hannu alamar in zo. Na tako a hankali na zauna gefenta inda ta nuna mini. Mun yi gaisuwa da musabaha, sai da muka yi sallah sannan muka zo muka fa haɗu a falo baki ɗaya don cin abincin dinner wadda aka shirya musu. Su Salim da Amal sai washe baki suke domin yaron Anti Falmata. Na ɗan karɓe shi ina masa wasa. Ummi ta ce mini na je da shi kawai, na aje shi in zo mu ci abinci kai. Kamar zan ce ba zan ci ba, na daure na tafi don kada Ummi ta gaban mata biyayya ba. Sharif da ke zaune a gefe da tasbaha a hannu yana lazimi ya zuba mana ido, an zuba masa nashi, duk idon shi yana ga duk motsin da nake. Wani irin shauƙin so da ƙaunar Fadima ne ke ƙara fisgan shi, ji yake kawai yana so ya keɓance tare da ita. Buɗe abincin da maman Umar ta yi ne domin fara zubawa ya daidai da shaƙar ƙamshin abincin da na yi, har ma ina ture Amal wurin tashi da sauri, ina toshe bakina da gudu ne ɗaki, duk suka bi ni da kallo baki ɗaya. Amal ce ta ce, "Ban san wannan sabon salo da Fadima ta ɗauko ba a rayuwa. Duk inda aka buɗe abinci tana shaƙar ƙamshin shi, to shikenan, kai ko turare ne to amai fa za ta fara." Ta yi magana haɗi da alamar damuwa da kuma nuna ko oho, tunda mun sun yi faɗa musu ba Sharif ba, hatta Ummi sai da ta ji wani irin shocking na zancen Amal wacce ita bata san ko tana maye ba. Tura kujeran da take kawai inda gaban shi ya faɗi ya nufi ɗakin nawa. Ina ciki a doke a bakin toilet ina kakarin amai. Bayan na gama ne na ɗago da niyyar in jefa kaina zuwa gado, sai kawai na ji na kasa. Ga Sharif a tsaye a gabana ya ƙura mini ido da tuhuma. Ganin shi da na yi a tsaye cikin kallon tuhuman da yake min ne yasa na ja ƙafana na faɗa ina dafa bango domin ƙiris ya rage na faɗi a yadda nake ji. Hannu ya miƙa mini alamar na miƙo masa nawa, dole na miƙa mai hannu, ya kama ni a hankali ya kai ni saman gado. Bayan ya zaunar da ni ne ya ƙura mini idanu. A hankali na yi ƙasa da kaina, ba zan iya jure wannan kallon ba. Muryar shi na ji yana faɗin, "Me ke damun ki, Fadima?" "Babu komai," na ce masa. Kai kawai ya gyaɗa ya koma falo, zuciyar shi na masa wani irin yanayi na tuhuma a kaina. Lokaci guda ya shigo falo, suka sa masa ido don jin ya muka yi, banda Ummi da ke cin abincinta. Mama Umar ce ta yanko mini fruit a plate ta nufo ɗakin da shi, inda Amal ta ce shine kaɗai abin da take iya ci ba tare da an samu matsala ba. Bata ƙarisa bai daka mata tsawa sai da ta firgita saboda tsoro. Bata san cewa maganar shi maganar ɗin ma yana ji ba, kamar me maganar ta kamar ruwan zafi yake ji a zuciyar shi. Ummi ta ce, "Amal, kin fiye surutu da yawa, ki mata fatan Allah ba ta lafiya. Ban san wannan surutun nake har ina yake ba." Sharif bai ci abinci ba ya tashi ya fita, domin haka suka bi shi da kallo. Ina kwance bacci ba bacci nake ba, ido na biyu, hannu na riƙe da hand out, ina ƙoƙarin dubawa amma tunani ya hana ni sakat. Sharif na ɗakin nawa cikin wata jallabiya ya shigo baka, ya sa hula fara a tsakiyar kansa. A hankali na ɗago idona na bi shi da kallo har ya zauna kusa da ni. Mintuna 2 da zaman shi muka yi tsit, ya ce, "Fadima?" Na amsa na'am. A tausashe ya ce mini, "Tun yaushe rabonki da ke ga period ɗinki?" A lokacin na tuno da zancen wani abu wai shi period, tun da nake na kai wani lokaci ban gan shi ba, kuma ba tare da na damu ba na share zancen kawai abina. Ganin da na yi cewa ba zan amsa masa ba ne yasa ya miƙe ya bar ɗakin cikin tashin hankali. Washe gari kowa na ƙoƙarin breakfast, ne kuwa 'ya'yan itatuwa ne a gabana ina shan su tamkar mahaukaciya. Ummi ce ta ce mini, "Fadima, ba ke son cin abinci ko? To ki daure haka, kin ji ko za ki amayar duka."
To ki zauna ki daure ki ci, dole dai akwai wadda zai tsaya miki a ciki. Dan kin ga ba ke kaɗai ba ce yanzu. Maganar bai dame ni ba, kuma bai bani mamaki ba, tunda ba wai na gane me take nufi ba ne. Sharif ne cikin magana kamar a hasala ya ce mini in shirya ya kai ni asibiti. Ba tare da ɓata lokaci ba na miƙe domin shiryawa. Na fito na ji muryar Anti Falmata na cewa, "Ummi, sun dace a gaskiya da yaya, wannan ita ce daidai da shi wallahi. Yarinyar ta burge ni sosai wallahi." Cikin shakku da fargaba nake wannan tafiya zuwa asibiti, ina ta roƙon Allah ya sa kada a ga komai a tare da ni. Likita na auna ni yadda ya kamata, inda ya ce wa Sharifuddin Ahmad, "Matarka tana da ciki na wata 3. Kuma mun yi bincike, abin da ke cikinta yana nan lafiya lau, babu matsala." Wani irin mugun bugu na ji ƙirjina na yi dum dum, zuciyata ta ƙara bugawa dam dam, sai da na ji kamar na kurma ihu saboda fargaba da rashin sanin makomata ga Sharif a halin da muke ciki. A yanzu ne nake nadama da dana sani na ciwon da nake da rashin lafiya da kuma rashin shawara da ban yi da kowa ba har aka yi mini wannan abu. Na san cewa ko da rantsuwa zan yi fiye da dubu ba za su taɓa yadda da ni cewar ba zina na yi ba. Aziza, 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 me yasa zaki mini haka ne? Please, ke da kika ce da zaran cikin nan ya tsaya zaki zo a cire miki abinki a mayar miki, shine zaki mini haka? Why, why, please Aziza? Wani irin kuka mai tsuma zuciya nake can cikin can ciki ciki domin tsananin nadamar abin da na aikata. Motar na ji an yi fakin da ƙarfi sai da na razana. Na ɗago kaina a hankali na kalli inda muke, a zatona mun kawo gida. Gefen ma'aikatar su ya faka mota. Ya ciro wayar shi da sauri, na ga yana duba wata namba, hankalin shi a tashe. Nan na ɗauka hukuma zai kira. Sannan na ga ya tsaya ya jawo wani takarda ya a jakar shi ya duba wani rubutu, sai na ji ya ajiyar zuciya kaɗan. Kaina yana kife a cikin cinyata ina kuka. Na ji ya samu mai kiran yana cewa Dr. Khan. Ya ɗan zagaya bayan mota domin su yi magana. Bayan sun gaisa ne doctor yake mai bayanin ko shi waye. Nan ne ya dinga jefo ma doctor tambaya akan artificial insemination da matar shi ta zo da wata yarinya don a yi mata a wancan lokacin yayi ne. Dr. Khan ya ce mai, "No, no, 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 the girl is already have 2 weeks pregnant before." Alhamdulillah, abin da ya furta kenan take ya shigo mota ya mai da ƙofar ya rufe da ƙarfi. Sai da na firgita saboda tsoro, hakan bai hana ni ci gaba da shashshekar kukan da nake ba. Shiru kawai yayi tare da ƙura mini ido saboda takaicin kukan da nake da yake ji. Make ni ne kawai bai yi ba. Ni dai kam dai a tsorace nake tare da tunani, sai kawai na ga ya ɗan yi murmushi kamar ba shi ne yake cikin ɓacin rai na 'yan mintuttukan da suka wuce ba. Jin hannun shi ne ya dafa kafaɗata tare da ambaton sunana ba tare da na ɗago kaina ba, kuma ba tare da na amsa masa ba, sai dai na tsagaita da kukan da nake yi kaɗan. Ajiyar zuciya mai nauyi na sauƙi kafin shi ma ya fara zancen shi da cewa, inda ya ɗago a hankali ya ɗago kaina da niyyar mu yi ido biyu da shi. Na yi saurin kwantar da fuskata saboda ba zan iya jure jimirin kallon shi ido da ido haka ba. Ya ɗan yi murmushi kaɗan a hankali, sai na ji kamar yana mini raɗa a kunne na ya ce, "Nawa Aziza ta saye ki da har kika amince da zuwa a yi miki dashen ciki a jikinki, Fatima?" Ji na yi tamkar ruwa ya cinye ni saboda ba ƙaramin mamaki na yi ba jin cewa ya san da zancen dashen ciki a jikina. A wannan karo kuwa cikin ɗaga murya da tsawa yake mini magana, "Ina hankalinki ya tafi? Ina wayon da na san kina da shi? Ina iliminki ya tafi? Haba Fadima, ashe dama ke ɗin zaman da kika yi da ke daƙiƙiya ce ke, ashe zaman da kika yi da su hajiyan takari bai sa kin fahimci halin ɗan adam ba, ashe har yanzu baki san halin ɗan adam ba, ashe har yanzu." Ya ɗan tsagaita daga faɗan da yake yi, yayi shiru yana kallo na yana mai da numfashi guda guda kamar wadda zai make ni. Yace, "To ki gode wa Allah, ki gode wa Allah da wannan abin bai zamo tabbatacce ba, da kin san ko kowaye ɗan adam a rayuwarki, a lokacin da kuwa kika bata abinta da a lokacin zaki san halin ɗan adam." Na ɗago da fuskata da sauri, ji da nai yana cewa wai da shan bai faru ba. Yanzu likita ya gama faɗa mana cewar ina da ciki har na wata 3 a jikina. Kamar ya gane mamakin da nake kenan sai ya ce, "Ƙwarai kuwa kina da ciki a halin yanzu har na wata 3 da wani kwanaki, amma ba na da shi ba ne." Na kasa daurewa ne domin jin zancen da nake yi, ban bar shi ya ci gaba da zancen ba, na ce, Amma duk halin da na shiga ciki fa Sharif, saboda kai na shige shi. Na sadakar da rayuwata saboda kai fa aka min wannan dashen, saboda farin cikin ka don ka samu 'ya'ya. Ka taimake ni da yawa a rayuwata hanyoyi da dama. Na rasa hanyar da zan bi in saka maka da shi ne yasa na amince. Aziza ne ta same ni da buƙatar in taimaka mata a yi muku dashen ciki a jikina, idan ya isa cirewa a cire a mayar mata abinta jikinta. Securitin da suka ga motar ta jima a wurin ne suka zo domin su ga waye. Bayan sun zo suka ga Sharif ne yake musu bayani, shi da matar shi ne, suka ce lafiya, ce lafiya lau, suka tafi ba tare da ya ƙara magana ba. Yake ƙare min kallo shi shikenan ya ja mota zuwa gidansu na ainihi wadda na san shi da shi, gidan da muka fara zuwa a garin Madina nashi a ciki da su Hajiya Tsohuwa. Cikin gidan ya umarce ni da in shiga ba tare da ya na masa musu ba. Na wuce, ya biyo ni a baya. Falon gida muka zauna, in faɗa masa gaskiyar yadda muka yi da Aziza tun farko ba tare da na ɓoye masa ba, kuma ba tare da na so ba na kwashe komai na gaya masa. Dukan teburin da ke gaba ya yi inda ya buga da ƙarfi ya ce, "Aziza, why? Please, me yasa kike ƙoƙarin rusa min farin ciki na?" Ya miƙe tsaye tare da cewa, "Ya Allah, subhanallah, walhamdulillah, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim." Kuka na ci gaba da yi cikin murya mai sauti da kashe zuciyar mai saurare. Ji ne ya zo dab da ni ya zauna, ya har ina iya jin numfashin shi yake ce mini, "Ki dakatar da wannan kukan haka wadda ba shi da wani amfanin komai sai ma baƙin ciki da zai ƙara mini." Cikin kuka na ce, "Ka yi haƙuri Sharif, ka bar ni na yi kukan nan, domin abin da ya same ni dole zan yi kuka. Ni Fadima ban san me zan ce wa iyayena idan na je gida ba, in ce wa iyayena da ƴan uwana yau ni ce nake ɗauke da ciki, cikin da ba shi da uba a tare da ni." Dakatar da ni ta hanyar sa hannun shi akan bakina kamar yadda ake tsaye da yaro idan yana kuka. Cikin sanyin murya ya ce mini, "Fadima, cikin da ke jikinki da uban shi, ba kowa ne uban shi ba kuma sai ni. Ni ne ne miki cikin nan, don haka ni ne miki ciki kika samu wannan cikin. Cikin jikinki nawa ne ba na wani ba ne, don haka kar ki kawo min wani zance kuma ba da shi aka miki ba. Hasali ma ba ni da labarin plan ɗinku da Aziza har hakan ya so ya faru." Zubur na miƙe tsaye daga zaunen da nake cikin mamaki na ce, "Sharif, kada ka zolaye ni don Allah. Ban taɓa jin kayi wani abin da ba daidai ba a rayuwarmu a iya zaman da na yi da kai, balle har ka kai ga yi wa kanka sharri, sharrin ma na zina, zina ma da ni Fadima, har ma ta kai ga cewar ina ɗauke da cikin ɗan shege kuma wai naka." Ban ƙarisa zancen bai rufe bakina inda yake magana cikin zafin rai tare da zafi-zafi tamkar zai rufe ni da duka yake faɗin, "Kar ki kuskura Fatima ki sheganta mini ɗa. Ɗana ba shege ba ne. Ɗan cikin da ke jikinki ɗana ne kuma ɗan sunna ne, kamar yadda kowane ɗan sunna zai yi taƙama da tinƙaho da uban shi, haka ɗan da ke cikinki cikin jikinki nawa ne zai yi tinƙaho da ni Ahmad Lawal Zanna Sharif ni ne uban shi na sunna." Da mamaki ni Fadima na ɗago nake ganin shi, ganin son haihuwa ne yake sa Sharif ya haukace da ikirari. Anya kuwa Sharif ne ke wannan zance? Ina yawan alkhairin ka ya tafi, ina yawan addinin ka ya tafi, ina yawan ilimin addinin ka ya tafi? Kamar ya gane abin da nake tunani a raina, sai kawai na ji ya rungume ni a cikin jikin shi, magana yake min a kunne na tamkar mai raɗa, wadda in akwai wani a kusa da mu ba ma zai ji me yake ce mini ba. Ya ce min, "Fatima, ki kwantar da hankalinki, ki saurare ni da kyau, ki ji bayanin da zan yi miki." Ina rungume a jikin shi nake ji yake faɗa mini cewa, "Ina so ki yi haƙuri ki yafe mini akan maganar da zan faɗa miki. Shekara 3 da watanni kenan yanzu da ɗaura aure na da ke." Da sauri na janye jikina daga nashi nake masa kallon mara hankali ko kuma mahaukaci ko ma zautacce. Ya ce mini, "Yes, ƙwarai kuwa, abin da kika ji na faɗa miki haka yake. Tun zuwan ku nan garin Madina ba da daɗewa ba wannan abin ya faru. Shehi ne, shehi mijin hajiyanki, shehi ne da kuma hajiyanki suka yi duk wannan abin. Haka zalika shehi mijin mahaifiyata shine waliyin aurenki tare da ni da kuma wani ɗan takari da shehi su ne wakilanki. Ni da kaina Fadima ni mijinki ne. Ni na hana a faɗa miki a wannan lokaci saboda a lokacin na ɗauka auren rufin asiri kawai na yi domin in taimaka muku da ke da ‘'yan uwanki da kuka zo. Ina son ki.
Ina so ko babu komai ki samu ilimi daidai gwargwado ta yadda za ki amfani kanki da kuma 'yan uwanki da iyayenki nan gaba. Sai dai ba a ɗauki lokaci mai tsawo ba sai na ji ina buƙatar auren nan namu da ni da ke ya zamo aure ne mai ɗorewa har abada. Na ƙara ɗago kaina na kalle shi da mamaki, ya ɗaga min kai tare da kafaɗansa ya ce, "Yes, I mean it. Aure na da ke mutu raba ne, ba wai je kana yi ka ba. Aure na da ke auren da aka yi na wani ɗan lokaci ne, to amma yanzu aurenmu da ke mutu raba ne. Ki cire wannan zancen a ranki, ni da ke mutuwa ce za ta raba." Ido na cike da hawaye na ce, "Sharif." Ya ce mini, "Ya isa." Na ya sa yatsan shiga baki alamar na shiru. Tun da farko Fatima, ban yarda da cewar ina son ki ba. Na san dai kawai cewa ina tausayin ki ne da duk lamarin da ya shafe ki, amma sai gashi cikin ikon Allah na ji na fara son ki. Ban tabbatar da cewa ina son ki da gaske ba sai lokacin da na san ki a matsayin ki na ƴa mace. Lokacin da na ɗanɗani zumar ki sai na fahimci cewa ashe baiwa da ni'imar da Allah ya yi miki suna nan da yawa, duk da ba a hankalinki kike ba a lokacin da na kusance ki. Na tabbatar wa kaina ko zan rasa rayuwata to ba zan taɓa rabuwa da ke ba. Ya nuna min cikina da hannun shi ya ce min, "Ni da kaina na yi abin da na yi, kuma ni na yi abina da kaina ba tare da taimakon wani likita ba." Ƙara ɗago kaina ne ina kallon shi da mamaki, baki na buɗe. A lokacin da baki da lafiya a Makka da Aziza ta samu kira daga Najeriya, na ɗago da sauri nake mamaki, baki da lafiya a wannan ranar, kina ciwo, ciwon maranki ne ya taso a lokacin da kika gama period ɗinki. Sai kawai na dukar da ido na ƙasa, kunya ne ta kama ni a lokacin. A lokacin ne abin da zai faru ya faru. A wannan lokacin ne ni ma na fara tunani, abin da ya faru ya fara dawo min domin tunowa da na tiryan tiryan da wannan lokacin da na farka bayan na sha maganin da Sharif ya bani, bacci mai nauyi ya ɗauke ni, ga kuma mafarkin da ne maciji ya shige jikina, sai kuma gidan na ga babu kowa a lokacin da muka rage. Ina farkawa Sharif na gani a kaina cikin damuwa, fuskan shi da damuwa. Shi ne ya taimaka mini na je bayi, sai da na kai ƙofar bayin ɗin ne yake ce min, "Idan kin shiga, tunda kika yi mafarkin ya cije ki, to ki wankan tsarki kafin ki fito." Na waiga da mamaki, ina tunanin saboda mafarkin da na yi na maciji ne zan yi wankan tsarki. Kawai dai sai na shige na yi wankan tsarki ba tare da kokonto ba. A bayi kuwa ruwan zafi na yi amfani da shi, daga baya ne na samu ya sake ce min na yi amfani da ruwan ɗumi in shiga cikinsa in gasa jikina domin jin sauƙin zafin da nake ji. Ai kuwa na yi hakan, na daɗe a ruwan zafi ina gasa jikina, hakan ya sa na ɗan ji dama-dama. Ina tafiya a wawware kaɗan-kaɗan da na fito. Lokacin da na fito duk zafin da nake ji ya ragu. Bayan na yi sallah ne na koma na kwanta tare da shan maganin da Sharif ya ƙara bani. Tunanin da na fara yi kenan, tunanin da ya ga ina yi ne yasa ya shiru tare da ƙara min kallo cikin tausayi. Bayan na kai ƙarshen tunanin ne da lokutan da yake yawan shigowa ɗakina, na ɗago kaina da sauri muka haɗa ido da shi, ya kaɗa min kai alamar haka zancen yake. Na durƙusa ƙasa na rushe da kuka tamkar wata menene, wi wi wi. Sharif ido ya saka mini sai da na yi kuka ta mai isana ba tare da ya lallashe ni ba. "Fadima, wannan kuka da kike yi ya fi komai ɗaga mini hankali. Wannan kuka ya fi miki daɗi ga wadda Aziza ta so ta jefa ki a ciki kenan a halin." Na ɗago na kalle shi. "To menene bambancin haka da wadda ka saka ni a ciki? Ai ni a gare ni duk ɗaya ne, ba su da bambanci." A cikin zuciyar shi wani iri yake ji game da Fatima saboda duk ta birkice masa lokaci guda. Limshe ido yayi, tunani kala-kala ne ya fara shiga zuciyar shi. Can cikin kyakkyawar matar shin yake kallonta wacce yake ji tamkar zai haɗiye ta don so a yanzu. Sai faɗi yake a zuciyar shi yana cewa, "Allah na gode maka da ka bani wannan yarinya a matsayin matata kuma uwar ‘ya'yana a nan gaba. Tabbas wannan yarinya kyauta ce daga Ubangiji." Duk girman shi da kuma kuɗin da yake da shi da iko da yake da shi, sai gashi a tsugunne a gaban ‘yar ƙaramar yarinya Fadima, inda ya riko ta ya haɗa hannunta da nashi ya ce mata, "Fatima, ki haƙuri ki rungumi ƙaddaran da Allah ya ɗora mana, ba don mun yi masa laifin komai ba, a'a, don kawai ya ga daman ba mu wannan rabon." Cikin rashin fahimta na ƙara kallon shi inda ya ci gaba da magana, "Ina mai so ki sani ina son ki, ina ƙaunar ki. Ni komai ya zo min daidai a gare ki kuma ya mini a lokacin da nake buƙata. Don Allah Kaɗai ya san dalilin da ya sa wannan cikin ya samu a wurinki ba a wurin wata daban ba. Don haka ni bawa ne mai rungumar ƙaddara a duk yadda ta zo mini. Ya miƙe tsaye tare da cewa, idan kin gama kukan ki share hawayenki mu je. A nan kike son in kuma a nan kike so mu kwana, you are welcome. Da sauri na miƙe tsaye don gani nake kamar zai ƙara tursasa ni ne a wannan lokacin. Ya yi murmushi ganin miƙe wanda na yi da sauri don ya san cewa aikin gama ya gama. Ina batun fita daga falon ya ce min, dakata mana inda kike tukun. Cak na ja na tsaya, ya zo wurin don bin umarnin shi, ya yi taku kamar biyu ya iso inda nake ce, wannan zancen ba na son kowa ya ji ta, ina so ki bar ni da Aziza tukunna. Kai kawai na gyaɗa masa alamar na ji, ji ne ya ɗan rungume ni zuwa jikin shi. A hankali ya kai hannun shi saman marata yana shafawa a hankali. Ji ne ba zan iya jurewa ba domin yau gani nake ya koma min kamar ba Sharifuddin Ahmad ɗin da na sani namu ba. Zuƙewa na yi na silale ƙasa na zame daga jikin shi. Ya kalli inda nake ina mai da numfashi guda guda sai da ya lashe leɓɓan shi ya ɗan shafo kan shi haɗi da murmushi. A lokacin kuwa ƙarfe 1 na rana. Don haka muka wuce gida. A mota kowa da abin da yake tunani a zuciyar shi. Ni dai kamar a mafarki nake jin zancen nan nashi, wai yau ni Fadima diyar Inna Kulu, ‘yar ƙauyen Dogon Daji, ni ke ɗauke da cikin wani ɗa namiji ba tare da sanin mahaifiyata ba. Ni da wani ido ma zan kalli innata? Me yasa Hajiya ta wuce ta bar ni a Saudiya? Me yasa ta tafi ta bar ni? Da ta tafi da ni da haka bai faru da ni ba. Ya Allah, ni kuma irin tawa ƙaddarar rayuwar kenan. Abinda muke ji ko kuma muke gani a fim ko a labari na 'yan takaru suna komawa gida ko da ciki ko da goyo, to yau ya faru a kaina. Dab da za mu shiga kwanar unguwanmu kenan nake wannan zancen zucin, ganin da na yi yana shirin sulalo da wasu hawaye. Na fara ne kai yake ce mini idan har ina so su Amal su fahimci halin da nake ciki, to sai in ci gaba da kuka. Na goge hawayen da ke shirin fito mini cikin ƙunar zuciya, na fito daga motar. Yana gefe guda yana mini kallon tausayi. Shi dai a gaskiya yana son haihuwa, duk da yana son haihuwa bai so haka ta kasance da ni a lokaci guda ba. Nan ya fara istighfari da sauri domin ya san ba a yi wa Allah shishshigi. Har na shige gida yana tsaye yana kallo na da tausayi. Ummi na samu a falo tana zaune tana kallon yadda ake kiran sallah a garin Madina da kewayenta cikin TV. Da murna ta tarbe ni, ta yi mini alamar na zo inda take in zauna. Ina zama take ce mini, ina mijin nawa yake ne? Ina ya tafi da ni ya bar su da tunanin ko lafiya tun ɗazu? Da mamaki nake kallon Ummi, wato sun san da cewa ni ɗin matan Sharif ce dama, amma babu wanda ya taɓa faɗa mini. Anti Falmata ce ta kawo mini fruit cikin plate, ta zauna kusa da ni ta ce mini in sha mana ko zan ji ƙarfin jikina tunda ba na son komai. Sharif ya shigo, Ummi ke tambayar shi cewa mun ga likitan, ya ce mata eh, daga can muke. Ya zauna da niyyar cin abinci, wayan shi ta yi ƙara. Aziza, ya furta a sanye, ya ɗaga kai domin ganin reaction ɗin da zan nuna. Ni ko da sauri na ɗago kaina, muna haɗa ido na kau da kai gefe. Aziza ke shaida masa cewa za ta iso Saudiya, tana son zuwa ta ziyarci su Fadima domin ta daɗe bata gansu ba. Yake ce mata hakan yana da kyau ai, shi ma yana gurinmu, sun zo da su Ummi ziyaranmu. Cikin yawo ne ma cikin zancen take ce masa, ya ka gane mini Fadima? Fadima tana nan, wani irin girma take, ta yi kyau da ita. Murmushin mugunta kawai ta har yana jinta. Ya ɗaga wayar ya kalli ya kalla kamar ita ce yake kallo a fili. Lallai kam yau ake yin ta a cikin takari, wadda kuma duka duka dai ina sa ran a nan zan dakata cikin kashi na 26 ɗin. A gefe guda kuwa kafin na rufe motar, su biyu ne a zaune a bayan motar, da ita da Hindu wacce ta daɗe rabonta da ta shigo Saudiya. Ta fi zama a Dubai domin a har can harkokinsu ya fi, saboda Dubai ita ce World Business Center. A hankali Hindu ta sauke ajiyar zuciya ta ce, kina ƙoƙari Aziza, na san cewa ba don wannan habibin naki ba da babu abin da zai sa ki irin wannan tafiya haka mai nisa. Sai da ta ɗan yatsi na baki kaɗan sannan ta ce, bari ke dai, gaskiya ko ni kowane lokaci ina yawan mamakin kaina matuƙa. Na bi na bi na susuce akan wannan bawan Allah. Idan wani ne ya ce min zan tsaya in ɓata lokacina akan wani ɗa namiji haka, a da zan ƙaryata. Hira suke sosai tsakaninsu game da auren Ahmad da Aziza da ta yi.
Sai dab da magariba suka iso Madina daga birnin Riyadh. Da farin ciki aka tarbe su, ana musu sannu da zuwa. Domin jin yadda za ta kasance, mu haɗu a littafi na gaba, wato Fadima 'yar Takari, kashi na 27, wadda shi ma a tare suke da ɗan uwan nashi, ɗan Hamza ne.